Habibu Ali nake.
Ka san aikin ɗan majalisa kuwa?
Eh, shine aikin local government don ya gyara gari a komai ya fito yadda ake so.
Sunana Muhammad Hassan Suleiman.
Allah, ko za ka gaya wani mai aikin ɗan majalisa?
To, aikin ɗan majalisa dai shine samar da doka.
Doka wani iri?
Dokar ƙasa.
Aikin ɗan majalisa shine kai koke ga talakawa domin sanin halin da suke ciki ɓangaren ayyukansu wanda suka shafi makaranta, ilimi, asibitoci, ya kai kokensu ga gwamnati domin ta san halin da suke ciki don a taimaka musu akan ƙudurinsu na abin da suke su cimmawa.
Ɗan majalisa, gaskiya ban san menene aikin ɗan majalisa.
Kana yin zaɓe kuma?
Eh, ina zaɓe. Dan aƙalla ma ina ji na yi zaɓe ya kai sau uku da hannuna, amma ban san menene aikin ɗan majalisa ba.
Sunana Isa.
Allah, ko ka san aikin ɗan majalisa?
Eh to, aikin ɗan majalisa mutane ne kamar haka na unguwa suke tura shi wakilci ya je domin abin da ya danganci yanayin unguwarsu da kuma kawo musu wani aiki na ci gaba haka.
Sunana Ajiya Khadija Abdulaziz.
Ko kin san me aikin?
Eh mana, aikin ɗan majalisa yayi dokoki wanda zai wa jama'a amfani.
Sunana Mas'ud Umar Gudau.
Ko ka san shin ka san aikin ɗan majalisa?
Eh, na sani gaskiya kaɗan kaɗan amma.
Me aikin ɗan majalisa?
Yana kai ƙuduri ne haka majalisa idan kuna son wani abu a area ku zai kai muku ƙuduri. Haka ne ko? Haka dai nake tunanin aikin ɗan majalisa.
Sunana Zakariya'u.
Ka san aikin ɗan majalisa?
Na san aikin ɗan majalisa.
Me aikin ɗan majalisa?
Ɗan majalisa ana zaɓar sa ne saboda ya kai ƙudiri na wa'anda yake shugabanci na local government har izuwa wa'anda suke makwabtaka da local government ma duk zai kai iya ƙudurin wannan saboda a taimakawa talakawa.
Mu daina zage-zage.